Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatu kenan darasi na huɗu wanda muka yi masa take da tumƙa da warwara da kuma karo a wajen malaman ƙabalu tare da maulan namu a Shek Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar shugaban matasan kafi 994 64 00 48. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بايعك يوم السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatuttukanmu da muke gabatarwa akan abin da ya shahi matsalar qabdu ko kuma wad'u a cikin sallah. So bayan ainihin wato gamawa da hadisai waɗanda suke ana dangana su zuwa ga ma'aikin Allah, duk da yake akwai sauran asarai waɗanda suke su ba hadisai ba ne, ba mu kawo su ba jiba da lokaci, saboda su wannan asarai ne dama na tabi'ai kawai, ba su ma kai ga annabi ba. Sannan kuma abubuwan sun abin da yawa sun shiga cikin juna ba kuma a azab. So in Allah da yau za mu ɗan waiwaye kamar da kuke ganin jadwali. A bayan ya inganta ya tabbata dukkanin malamai kuma da karatun ya tabbata sun ce babu hadisin da ya tabbata ingantacce daga manzon Allah ya yi kabalu. Dukkan su gabaki ɗaya malamai sun tabbatar da haka, hatta lajinar da'ima bayan taka hadisi ta tabbatar da ruddat hadhihi al-asar da dai sauran malamai. So da haka kamar su Imamu Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Fathul Bari, wato fi sharhi Sahih Bukhari, bayan ya tabbatar da hadisin Bukhari kansa wanda yake a cikin sahihinsa bai inganta ba, sai ya ce amma a ƙarƙashin wannan babun babu har ba kaɗai akwai malamai da yawa sun kawo hadisai akan ɗora hannu ɗaya kan ɗaya a sallah. Ya ce amma duk hadisan babu ɗaya wanda ya inganta daga manzon Allah. Haka Imamu Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa cikin Fathul Bari sharha ta Sahih Bukhari, duk mai sauri ya leƙa. To karatun da za mu yi yau shine ghazlun wa naqdun fi isbati sunniyati qabd aw al-wad' fi as-salah 'inda al-ulama. Wato tubka da walwala, sunan karatun ma ghazlun wa naqdun, tubka da walwala wajen malaman da suke ɗora hannayensu ɗaya kan ɗaya a cikin sallah, da kuma yadda suka samu kansu a cikin matsanancin hali. Ta yadda yanzu wannan karatu namu za ku ga yadda mai wada'u mai ɗorawa a kan ƙirji zai ce mai ɗorawa a kan cibiya ba tashi bata inganta ba, mai ɗorawa a kan cibiya kuma zai ce mai ɗorawa a kan ƙirji tashi bata inganta ba, mai ɗorawa ƙasan ƙirji ya ce mai ɗorawa a ƙasan cibiya bata inganta ba, shi ma mai ƙasan cibiya ya ce mai ƙasan ƙirji bata kai hala ko wata ma sifar ita kuma kai ba ƙirji ba, kai ba a gefe wa wajen zuciya can ake riya ina da zuciya ka take ya dabke nan. Ha akwai wanda suke su kuma a haƙarƙari, hala ko ta yan haƙarƙari sifar tasu dai ta kai wajen kala biyar. Duka za mu kawo muku yau kuma ku sha mamaki ta yadda dukkan su gabaki ɗaya malaman kowa yana zargin kowa, taka ba daidai ba ce, ta ce daidai, ya za ka ɗora a gefe, ya za ka ɗora a sama, ba ta inganta ba taka, kuma ga dalili na. To yau wannan cin karo da juna da kuma ban mamaki insha Allah ta'ala shi za mu karanta, saboda liya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. To da haka addini abu ne wanda yake wallahi thumma tallahi tsira ne muke nema yan uwa tun daga nan duniya, domin in baka ƙoƙari ka gyarawa kanka ba a nan duniya to fa a lahira ba dama. Shi yasa Allah ke faɗa kalla lokacin da za su cewa Allah a maida mana, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Allah ya ce da su kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. To haka yin wa da fatan Allah ta mu gyara tun daga duniya, ku biyo mu karatu. To.
A gurguje yan uwa, kamar da muka sani, muna da mazhabobi waɗanda suka yi saura yanzu, wato guda biyar ko? Tunda a da akwai mazahib wanda suka gabace mu, mun sani da yawa an yi su. Wasu yanzu in ka shiga neman su a duniya ta musulunci za ka sha wahala, ba ma za ka samu ba. Amma waɗannan guda biyar kin, duk inda ka shiga a duniyar musulunci za ka same su. Kusan ƙasashe ɗaya ne ma da za ka shiga ba za ka samu ba waɗannan mazhabin guda biyar dukkan su gaba ɗaya a ciki. Kusan kowace ƙasa ta musulunci in ka shiga yanzu za ka samu wannan almajiran mazhabin nan guda biyar. Na farko su ne wato a mazhabar Ahlul Baiti alaihi salam, wato Ja'fariyya kenan, Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam. Na biyu akwai Abu Hanifa Nu'man, na uku akwai Maliku dan Anas, na huɗu akwai Shafi'i, na biyar akwai Ahmad dan Hanbali, rahimahumullahu jami'an. To bara mu tsallake ta Ahlul Baiti tunda su ijma'i ne a gurin su, dama sadalu kawai zaka yi, babu kabalu su a maganar su, da haka su ba sa cikin wannan karatu da za mu yi. Amma kwamtsa tana cikin wa'annan guda hudun, ko ko in ce guda ukun wannan. Bara mu fara daga na farko, shine Abu Hanifa Nu'man. Ku biyo na cikin littafi mai suna Sharh Fathul Qadir na babban malami da aka fi sani Kamaluddin Muhammad dan Abdul Wahhab, wanda aka fi sanin shi a duniyar musulunci da sunan Ibn al-Hammam. Ibn al-Hammam al-Hanafi. Duk malaman musulunci da kacewa Ibn al-Hammam, Ibn al-Hammam al-Hanafi, to sananne ne wanda yayi wa mazhabal Abu Hanifa hidima ba ta wasa ba. Hal al-Imam Sakhawi, wanda ya mai kujerar Imamu Ibn Hajarin bayan ya rasu, yake faɗa akan haƙƙin sai yake cewa innahu alimu ahli al-ard. Alimu ahli al-ard. In kana so ka ga malamin da duk wanda yake doron ƙasa a zamaninsa, shugabansa ne, ce in ka zo Ibn al-Hammam ka kare. Sannan shine muhaqqiq na ulil asri, ga muhaqqiqi ne shi, duk abin da zai faɗa tabbas ne, babu shakka akai. Da wannan malamin tare da jinjina wanda Imam Sakhawi suke masa bisa hidimar da yawa Hanafiya, sannan kuma da matsayinsa na ilimi a duk duniya. Bara mu biyo shi mu ji me yayi matsayin kabalu. Yan uwa, ga sharha tashi ta Fathul Qadir, juz'i na 1, shafin takarda 291, taba'a ta Darul Kutub al-Ilmiyya, Beirut, Lebanon. Za ku ji a wannan shafin takarda yana cewa wa ya'tamidu bi yadihi al-yumna ala al-yusra tahta as-surra. Ku riƙe kalmar da kyau. Wa ya'tamidu bi yadihi al-yumna ala al-yusra tahta as-surra. Kun ji da farko ma an ɗauko hanyar lalata. Wa ya'tamidu wai kun ga farko ma hanyar lalata, wa mutum ya dogara, kaga sai je ka dogara, kaga kenan dai da farko ma an koya ma lalata. To da haka su da ma a mazhabar sa haka ake cewa kawai itimadi, kar ma ka bata hankali lokaci, saboda ka sa akwai wasu wanda suke zuwa suna rarrabewa, musamman mun dawo kan mazhabar Malikiya za mu daki kwakwalwar sauran malamai akan haka. Wai a he in kai ni da itimadi, in baka yi ba kaza kaza. To malaman musulunci mu su mutlakan kawai ake cewa ya atamidu. Ka dai ka ji malaman da su babu shakka su a karatu a gurin su kawai. Da aka ce wa ya atamidu, kawai mutum ya shingida, ya shingida biye da hiyuna da hannunsa na dama a alal yusra tahta surra. To bayan malam ya kawo nan nasin al-Imam Ibn al-Hammam, wannan wanda duniyar ilimi an ce a zamaninsa shine na ɗaya, kuma malamin Hanafiya ne mai dogara, mai taimakon Hanafiya. Na'am, al-Imam ya ce li qawlihi alayhi salatu wassalam inna min as-sunnati wad'u al-yamini ala ash-shimali tahta as-surra. Menene dogaran su na cewa a ɗora a shingida, a ka shingida da hannunka na dama akan na hagu in za ka yi sallah? Yace li qawlihi alaihi salatu wassalam inna min as-sunnati wad'u al-yamini ala ash-shimali tahta surra. To wannan ya kama tanin abin da ke cikin Fathul Qadir. To in za Imamu Ibn Hammam zai shiga warwaran ko kuma sharhanta wannan magana, sai ya ce da mu wale karkashi, sai kuma ya ce liqaulihi alaihi salatu wassalam, haka ce liqaulihi alaihi salatu wassalam. Ibn al-Hammam wannan wanda Imamu Sakhawi ke mai jinjina, duniyar musulunci a ƙayin take, shi yake taimakon Hanafiya ta duk duniya. Da ya ji an ce za a shingida da hannun dama akan na hagu saboda annabi ne ya ce inna mina sunna wad'ul yamini ala shimali tahta surra, sai ya ce li qaulihi alaihi salatu wassalam, sai tiras Yace to la yu'raf. Yan uwa, shine wani duk duniyar ma Hanafiya sai yace la yu'rafu marfu'an, kwata kwata babu wanda ya san hadisin wannan daga bakin Annabi. La yu'rafu marfu'an, yace ba a taba sani ba Annabi ya faɗi wannan magana. Yace bal an aliyin, ba gaskiya bane, duk da ni ina mazhabar amma ba gaskiya bane. Abin da ya tabbata an aliyin min sunna, Ali ne yace min sunna fi salati wad'ul akaf ala al akaf tahta surra. Yace rawahu Abu Dauda, ya ko wannan ko Abu Dauda ya kashi, wa Ahmad, wa hadha lafzuhu, sai ce ga lafazin nasa. Sai bayan ya kasa yace qala an-Nawawi ittafaqu ala tad'ifihi li'annahu min riwayati wato Abd الرحمن ibn Ishaq al-Wasiti mujma'un ala tad'ifihi. Yace ga hadisin iyatan kuma malami mai suna Imamu Annawawi ya ce ajma'u, duk malaman duniya ittafaqu, sun yi ittifaki, sun haɗa kansa a guri ɗaya, babu wanda ya ware, ala tad'ifihi, a wata cewa daga alin ma bata tabbata ba, ba wai daga Annabi ba, daga alin ma bata tabbata ba. Dan riwayar Abdurrahman dan Ishaq al-Wasiti ce, shi ko mujma'un ala tad'ifihi, babu malami ɗaya da ya ware a duniya yace mai gaskiya ne shi, duka sun ce lallauna ne shi. To yan wasu nake cewa da ku wallahi wannan sai nake cewa da ku, to fa wannan yan wa shine dalilin Hanafiya. Kuwa ku buɗe duk littattafan Hanafiya na bango na ƙarshe duk gaba ɗaya za ku sun ce kawai ana yin sallah ne a ɗora hannu ɗaya kan ɗaya a ƙarƙashin cibiya. Ba su da wani nasi in ban da wannan. Kakkaf littattafan Abu Hanifa ba su da wani nasi in ban da wannan. Kuma kun ji abin da malamin nan mai taimakon Hanafiya ya ce wallahi bai inganta daga Annabi ba, kai daga Ali ne aka ce, kai daga Ali ma ittifaki bai inganta ba. To masu mazhaban ne da kansu yanzu kun ga sun yi tirafi sun ce wallahi bai tabbata ba, wallahi bai tabbata ba. To da haka nake cewa ka ji gaskiya kenan, wannan shine gaskiya. To ku tsaya ku ji kuma abin da Imam Mubarak Furi shi ma ya faɗa a cikin Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Tirmidhi, juz'i na 2 shafin takara 89, taba'a ta Darul Fikr. Imamu Mubarak Furi sai bayan ya kawo hadisan nan wanda ake cewa ana tsira kan a ƙarƙashin cibiya, sai ya ce fa hadhihi al-ahaditha hiya allati istadalla biha ala wad'i al-yadayn tahta surrati fi salati wa qad arafta la yasluhu wahidun minhuma lil istidlal. Yace waɗannan su ne iya hujjojin masu ɗora hannu ɗaya kan ɗaya a ƙarƙashin cibiya. Wa qad arafta, alhali kuma kai mai karatu kai ka sani kai ma saboda karatun da nake biya maka, la yasluhu wahidun minhuma lil istidlal, babu ɗaya wanda ya inganta, duk bai inganta ba, bai tabbata ba. Mahallin shari shine yan wa'anan kun ji masu mazhabar shine Ibn al-Hammam, mazhabar shi ce kuma dalilin shi ne da kan shi yace wallahi bai tabbata ga Annabi ba, sannan bai tabbata ba ko daga Ali, sannan malaman musulunci ma suka tabbatar cewa wallahi bai tabbata ba dai kawai muna yi. To yan wa kai mai tsora akan kashin cibiya bakka da wani hadisi in banda wannan, kuma sun ce duk bai inganta ba. To yan wa ku biyo mu anan ta dakata, anan matsalar ta dakata. Kun ga yan mazhabar da suke ciki waɗanda suka ce dalilinmu na ɗora hannayenmu a ƙarƙashin cibiyarmu shine hadisin wannan na Annabi, yan mazhabar da kansu sun ce wallahi ba bai kai ga Annabi ba, sannan sun ce daga Ali ne, kuma daga Ali ma bai inganta ba. Suka dawo banda su ma da sauran malaman mazhaba na waje ma suka haɗu suka yi ittifaqi suka ce tabbas bai inganta ga Annabi ba. A nan matsalar ta tsaya. Ku biyo ni kuma ku ji Imamul Aini shi kuwa a Umdatul Qari nasa. Umdatul Qari sharha ce ta Sahih Bukhari juz'i na 5 shafin takara 408, taba ta Darul Kutub al-Ilmiya. Shi kuma yake cewa bayan ya ga hadisi ba su inganta ba, ɗan uwa, bayan ya yarda an yi ijma'i da 'yan cikin wato mazhabarsu da 'yan waje mazhabarsu sun yi ijma'i hadisi bai kai ga Annabi ba, ana da yi me yace? Sai yace wa nahanu naqulu alwadu tahta sirrati aqrabu ila at-ta'zimi. To mu tun da hadisi bai inganta ba, yace to za mu ce mu shi wa dorawa akan cibiyar wannan aqrabu ila at-ta'zimi, shi dai yafi kusa wajen a ce mutum yana girmamawa, kuma wa abadu min at-tashbihi bi ahli kitabi, shine mafi nisanta da a ce mutum yayi kama da Yahudawa da sallar Kirista. Yawa hadisi ya kare, nasu ya tabbata ya tarwatse, amma yanzu kun ji abin da ya dawo. Yace to abin da muke cewa mu muna yi ne saboda kar a ce mun yi kama da Yahudawa in muna sallah, Bayan dukkan sun yi ijma'i ɗorawa a nan wajen nan aikin Yahudawa ne wannan sallar fa. Sai ya ce wa aqrabu ila satr al-awrati wa hifz al-izari, wa aqrabu ila satr al-awrati wa hifz al-izari. Yace haka kin shi yafi kusa ga a ce mun suturce a auren mu da kuma wanda mu kada ya faɗi minas wa hifz al-izari min suquti, shi yafi da wato kalmar bar wannan mai faɗi. Yan uwa, sunna ta gare zai ana cewa saboda kawai da mai faɗi. Wa zalika kama yaf'alu bayna yaday muluki. To akwai wata gaba da ya zo ya gama, kun ga bayan ya tabbata shi yanzu dalilin shi ya tarwatse, bai da aiki yanzu, sai dai ya ce saboda dai kawai wando na ya haɗi ko kuma kar mu yi kama da Yahudawa muke yi, nasi ya kare kan kat. To ya tsaya a nan. To zai leƙa kuma sai ga suna yin akan ƙirji, tunda shi tashi ta kan cibiya ta ƙare, me ya saura yanzu? Sai masu ya kan ƙirji ko? To sai ya ce amma wa fil wad'i ala sadri tashbihun bin nisa'i fala yusan. Yace amma wanda zai dora kan ƙirji dan daudu ne shi wannan, kama ke da dan daudu. Yawa, wa fil wad'i ala sadri tashbihun bin nisa fala yusan. Yace amma an kace zaka ki abin da muka gaya maka akan cibiyar zaka yi ko ƙarƙashin ta kai, ya ce zaka yi akan kirjinka, ya ce kama kake da ɗan daudu, tashbihun bin nisa. Zuwa suke kama da mata, ba ɗan daudu ba ne. Yace tashbihun bin nisa ne, da haka kuma bai zai zama to sunna ba wannan. Dan mai ɗora kan ƙirji, Imamu Aini sai ya ce to kama yake da ɗan daudu, aikin ɗan daudu ne wannan, da haka karkai ba sunna bace. Saboda mi yayi yaƙini mai yi akan cibiyar shi da yake yi bai da hujja, illa iyaka ya lalumo hujjoji. Hujjojin shi ne wai saboda kawai nan shi faɗi ya tukule. To da Allah ku zo ku musa muku bel, ku zo mu sa muku bel ne bai daure ku. Sannan ya ce kai shi yafi girmamawa a wajen mulukuwa, kama ya fa'alu bayna yaday muluku. Wai hai, aiki ya lalace. To yan waje kun ji ne matsala take, inda matsala ta so. To yan uwa kun ji yan Hanafiya, ruwa ya karewa yan kada, kuma yanzu ƙarshe uban kwama ya rasa. Eh, kun ji da Imamul Ali. Imamul Ali ya ce kai wa fil wad'i ala sadri tashbihun bin nisa falaisan. To da haka ba sunna ba ne ɗora kan ƙirji kwata kwata, ba sunna ba ne. Kai dan dauda yake wannan aikin, kaman yahu kaman mata ne wannan, matan taka ne, ma'ana yan dauda suke wannan aikin, tashbihun bin nisa kwata kwata ba sunna ba ne. To kun ji yan Hanafiya yanzu salga ta kare, kuma yan Hanafiya tare suke da yan Shafi'iyya, ma ba bayan bata kai lokaci ba, su ma Shafi'iyya ƙarƙashin cibiyar ne suka ce dukan su gaba ɗaya haka suka tsaya. To bara mu ji, bara mu dawo kuma Hanabila, bara mu dawo Hanabila. Sun yan Shafi'iyya, Hanafiya da yanzu ta riga ta ƙare, kuma yanzu sun yi kundin bala, sun ce uban kowa ma ya rasa. Kuma masu yi akan ƙirji tashbihun min nisa, yau ɗan daudu ne ku, aikin da kuke yi daudanci ne. To ku biyo mu kuma ku ji su kuma Hanafiya me suka ce. Hanafiya, mu dawo kai Albani kansa. Yanzu Albani yan uwa ya ji an ce ɗorawa akan ƙirji ba sunna ba ne, daudanci ne, ɗan daudu ne. Ku dawo Sifatu Sala na Albani, Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi Albani a nawa kenan kai talkhis ne nashi, talkhis wata sala na Albani, a talkhis wata sala na Albani wanda yake a nawa, shi kuma abin da yake cewa a shafin takara na 15 ma kusa, taba'a ta al-maktab al-islami, الطبعة الخامسة kenan. Sai shi kuma Albani ya ji an ce to ‘yan ɗorawa a kan ƙirji ba sunna ba ce, ‘yan daudi ne ku. Albani da ya daushi kuma shi ba da raddi, sai ce mahallul wada'i wa yada'uhuma ala sadrihi faqat. Kun san me yasa faɗi haka? Can gashi an ce ba haka ba. Albani shi kuma sai ce wa yada'uhuma ala sadrihi faqat, kawai duk mai sallah in ya zo a ƙirji kawai ala sadrihi akan ƙirji ne faqat. Kun ji Albani shi kuma ya tarwatsa gaba ɗaya, dan akwai masu yi a ƙarƙashin ƙirji, akwai masu yi a ƙarƙashin cibiya. Da.
Da haka shi kuma Albani sai yanke hukunci, ya ce kawai fakat ala sadrihi, kan ƙirji za ka ɗora hannayenka. Ha, muna shan tiyatar da yau. Shi kuma Albani yanzu ya ce sunna ce akan ƙirjin. Kai da kace mana yan dauri ne ba mu yarda ba, sunna ce kai ba a ma ɗorawa shi a ƙirji. To kun ji yanzu mai ɗorawa kan ƙirji Albani, shi kuma ya tarwatsa masu ɗorawa a ƙarƙashin cibiya. Ya ce wa yada'uhuma ala sadrihi faqat, kuma ar-rajulu wal mar'atu fi dhalika sawa'un, ar-rajulu wal mar'atu fi dhalika sawa. Dan kai bata lokaci, Albani ya ce kai da mata da maza ma duk ne, kowa akan ƙirji kadai. Da haka gurin Albani idan ka zo za ka yi a ƙarƙashin cibiya ko a saman cibiya ko a ƙarƙashin ƙirji, dan biɗa sunanka. A ƙarƙashin ƙirji kawai ake yi. Sai tarwatsa wayancan gaba ɗaya, tara su daga aiki. Ku gari yan wawayen da ake shan mamaki, kowa ya ce ni ne a daidai. A wannan wani aiki ya kai aiki. Muhaƙiƙu da ya zo shi kuma ya ce muhaƙiƙi ku leƙa muhaƙiƙi al-muhaqqiq wanda ya ta haƙiƙin talhisu sifatu sala na Albani, shi kuma sai ya ce qultu wa wad'uhuma ala ghairi sadri imma da'ifun wa imma la asla lahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace duk wanda zai dora a hannun shi in dai ba akan ƙirji ba ne, to duk abin da ya dogara da shi imma da'ifun wa imma la asla lahu, ko ya zama to abin bai da wani asali. To yan kun ji duk wanda baya dora kan ƙirji bai da asali. Yanzu Albani da almajirin shi, duk wanda ya dora kan cibiya bai da asali, bai da sallah, bai da asali. Ba daga annabi ya samu ba, aikin banza ke ne aiki. To yan uwa kuna ji fa muna shan mamaki. Albani ya ce da mata da maza kowa a ƙirji kaɗai sai ɗora. Almajirin shi shi kuma da ya zo sai ya ce duka ma gaba ɗaya. Wa wadu'uhu ma ɗora hannaye biyu ala gairi sadri in dai ba a ƙirji ba ne, imma da'ifun wa imma la asla lahu. Duk mai yi bai da asali, aikin banza yake yi. Kai, wannan bala'i yayi bala'i. To yan uwa kun ji in dai ba ƙirji kake kai aikin banza kake yi. Yanzu Albani da almajiransa. To mu dawo Hanafiya, mu dawo Ahmad Hanbali. Ahmad Hanbali akan ƙirji yake yi. Yan uwa ku dawo littafi mai suna Al-Insaf fi ma'rifati ar-rajih min al-khilaf ala mazhab al-imam al-mubaddal Ahmad Hanbali. Sai ku ji sai kuma suna cewa قوله ويجعله ما تحت صورته هذا هو مذهب، هو المذهب، هذا هو المذهب. إنزوا إنز الإمام المحقق علاء الدين أبو الحسن علي بن سليمان المرداو، مسكي سمه المرداوي ko haka ga dai sunan na gidan. Shi kuma ya ce mu kuma shine mazhaban mu ta Abu ta Ahmad dan Hanbali, yaj'alu ma tahta surratihi, ƙarƙashin cibiya, hada huwa al-mazhabu. Yace wannan mu shine mazhaban mu ta Ahmad dan Hanbali. Sannan ya ce wa alaihi jamhurul ashabi, duk jamhurin sahabban Imamu Ahmad dan Hanbali akan haka suke. Yace amma wa anhu yaj'alu ma tahta sadrihi wa anhu yukhayyaru. Yace amma an samu magana biyu. Imamu Ahmad dan Hanbali ya ce zaka iya dorawa a ƙasan ƙirjinka, amma ƙasa. Ku riƙe da kyau, akwai bambanci tsakanin ala sadri da kuma tahta sadri. Ku riƙe wannan kalmar da kyau. Ala sadri shine kan ƙirjin, tahta sadri kuma ƙasa kaɗan wajen abin da kinka zuciyarka haka. To da haka ya ce a ruwa a mazhabar Ahmad dan Hanbali ko ka ɗora a ƙarƙashin cibiya ko kuma a ƙarƙashin ƙirji, duka kana da zaɓi ya ce. Amma mafi shahara ne shine ƙarƙashin cibiya. To kuma kun ji, kar ku manta abin da Albani shi kuma ya ce da mata da maza kowa a ƙirji kaɗai zai yi. Almajirin Albani shi kuma da ya zo tare da ya san mazhabar Ahmad dan Hanbali ce, ko a ƙasan cibiya ko a ƙasan ƙirji, sai suka ce duk wannan ba gaskiya ba ne. Sai ya ce duk wanda zai ɗora in ba a kan ƙirji ba ne ala sadri, imma da'ifun wa imma la asla lahu. A gurin Albani da almajiransa duk Hambalawa da suke ɗora kan cibi a ƙarƙashin cibiya ko ƙasan ƙirji ba su da asali, la asla lahu. Kun da harafin, duk mai so ya leƙa ga yanan na faɗa muku talhisu sifatu sala na Albani.
Wato shafin takara na 15, ɗaba'a ta al-maktab al-islami, al-maktab al-islami, a taba'a kuma ta biyar. Ku dai za ku samu wannan magana yadda Albani ya muku wannan cin kashi, ya tsayar da kawai ɗora kan ƙirji. To bara mu gani shi ma Albanin ya tsira da za ka ce kai akan ƙirji ne kaɗai za a yi. Yan kun ga duka gaba ɗaya yanzu an tarwatsa, yanzu Albani ya gina tashi shi kawai mazhaba shi ƙirji kaɗai, duk wannan ƙarya ne. To bara mu ji Albani shi ko Ibn Taymiyya ya bai shi. To yan uwa, kun ji ne da harka ta lalace yanzu gaba ɗaya. Yanzu baya wasu sun yadda an yadda su, amma ta da an yadda su ma sun haɗa bakar magana, sun ce kai ma ɗan daudi ne. Wasu kuma sun ce a haka yanzu dai Albani gaba ɗaya yanzu ya hayo sama. Yanzu Albani ya zama to afto, ya ce duk wanda ba ƙirji kai aikin banza kake. Da haka almajiri Albani da ya ƙara zawon ruwa, shi kuma ya ce duk mai yin wannan ko ya zama to abin da yake da'ifi ne ko ma bai da asali ma kwata-kwata kwata-kwata ɗan ka take Albani. To za mu ji mu dawo littafin Sharhul Umda na Ibn Taymiyyah al-Harrani, Sharhul Umda wanda dai nan ɗan zara ya turo mana. Ku tsaya mu ji Albani, kai ma ka sha. Bara mu gama Albani da Ibn Taymiyyah, kai da kake ganin ka tsallake ka hau tudun na tsira. Albani, Ibn Taymiyyah cikin littafin nasa Sharhul Umda juz'i na 2 shafin takara 664 za ku ji sun ɗora babi ma akan babi akan hanin takfiri. Me takfiri? Yace shine ɗora hannaye ya daini ala sadri. Sai Ibn Taymiyyah ce fa amma wad'uhuma ala sadri, Albani riƙe da kyau da almajiranka. Yace wad'uhuma, ina mala Abubakar ko mo ire-iren ku da kuke cewa wai hannu ɗaya ne ake nihi. Ibn Taymiyyah in shi ma jahili ne a gurin ku sai ku faɗa mana. Ibn Taymiyyah ya ce fa amma wad'uhuma da siga ta tasniya, ina mai jin larabci a cikin Wahabiya. Fa amma wad'uhuma, ɗora hannaye biyu, yanzu Ibn Taymiyyah biyu ala sadri, ya ce fa yukrahu, kwata kwata ma an ƙi shi, an tsane shi. To Albani ma tace da ake shi ma yau ya ce fa yukrahu makruhi ne wad'uhuma, ɗora hannaye biyu ala sadri. Yace nassa alaihi, hakan din nassi ne ma tabbatacce akan haka. Yace wa zakara an Ayyub an Abi Ma'shar qala yukrahu at-takfir fi as-salah wa qala at-takfir yadau yaminahu ala sadrihi fi as-salah, zuwa ƙarshe. Haka Ibn Taymiyyah shi kuma ya ce wa amma wad'uhuma ala sadri fa yukrahu, kai ma Albani abin da kake makruhi ne ma. Kau Albani ma bai tsira bai uwa, shi ma an mai da shi bola, an ce shi ma makruhi abin da yake. To kun ji ne uwa yanzu gaba ɗaya kowa tashi daga aiki, da mai ɗora ƙarƙashin ƙirji da mai ɗora a saman ƙirji, duk kowa an tarwatsa shi, da mai akan cibiya da mai akan cibiya duka an tarwatsa su gaba ɗaya. To yanzu me saura? Abin da ya mu saura yanzu kuma sai mu dawo duka inda suka haɗu gaba ɗaya suka tsaya a inuwa ɗaya ‘yan mazhaba. Bari mu isko su a inuwa ɗaya gaba ɗaya yanzu suna zaune, bari mu isko su. Ko da kafin nan kai akwai abu guda ɗaya da ya kamata rihe muku banda wa'innan ha, akwai wata sallah ita ma kuma wai daban, ku tsaya ku yi ta. Ku dawo cikin littafi mai suna wato Sharhul Mumti' ala Zadil Mutaqanna, littafi na Nabin Usaimin, juz'i na 3. Kuna jina shafin takara 100, shafin takara kai 37 ma, tsaba ta Darul Ibn Jauzi. Sai ku suna cewa mas'ala, ga wata mas'ala na ba ya ba muna ganin shashin wasu ya ce ya ba'uhuma ala janbihi al-aysari wa idza sa'altahu limadha qala li'anna hadha janib al-qalb, li'anna hadha janib al-qalb wa hadha ta'lil 'alil. Yace lima yali awwalan li'annahu fi maqabil as-sunnah wa kullu ta'lil fi maqabil as-sunnah fa innahu mardudun ala sahibihi li'anna as-sunnata ahaqqu bit-ittiba' wa bil-ittiba'. Yace Ibn Usaymin ya ce muna ganin wasu su kuma suna ɗora hannayen nasu guda biyu amma ala zambihil aisar, aji a ɓarin hagu. Kwarai ko wallahi na taɓa ga wani ɗan Sudan iya irin wannan kinkwa. Yace mun ga suna wai da ka tambaye sai ai dan nan dan a nan wajen zuciya take. Yace wannan shirme ne. Bin Usaymin ya ce wannan shirme ne kuma ɓata sunna ne, ba ku ba sunna, ta'alili ne wannan, dan ya kalubalanci ma sunna kwata kwata. Ibn Usaymin shi kuma ya tarwatsa suka ba ita da aiki. To
Alhamdulillah yan uwa, an saurari karatu kenan tare da babban malamin nan namu a Shek Dr. Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya, Wannan dai shine darasi na huɗu. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar shugaban matasan Kafi Sheikh Mallam Hussaini 904 64 00 48. Mu haɗu a zama.